أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin jijiyar wuya, wadda da Larabci suna kiranta wadaju. Ga abin da Shafi Gani a Nabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 370, babu wayo, babu da yake magana akan harfin wayo, yake cewa ita jijiyar wuya ta gefe da ake kira wadaju da Larabci alama ce daga cikin alamomi da ke nuna cewa lalle mai wannan mafarkin ƙila mai yana gab da rasuwa. Wasu suka ce a'a, jijiyar wuya yana nuna watan alƙawari, ko kuma a'a, wani watan kaman mai gadi na gari a wajen aiki. Wasu suka ce a'a, watan shi hanyar ko jijiyoyin wuya da suke gefe ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin, ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, mai yiwuwa ko rashin lafiya ko jinsi. Ta haka za a iya gane me ya kamata a fassara masa a mafarkin jijiyoyin wuya. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.